Daɗewa ba kun manta BBC sun ba da labarin wani wanda ya hawo mota aljannu a Kano. Ko a Kano ne ko a Zaria? Shi kawai ya shiga sai ya ji ana faɗin akwai na Japan. Sai ga an tsaya sun sauka. Can a ƙara akwai na China, akwai na Ingila. Har jan ce akwai na Tel Aviv, Isra'ila. Sai ce a lamarin ga wani daban tsoro. Wanda ya sako ya Tel Aviv ɗin gaskiya ce. Ni na ji wannan labarin da daɗewa. Da ce wani a hannunsa ko? Kaka ɗauka almara ce, abu ne da zai iya faruwa. Za ka jibi in baka ci sa'a ba ka tare bus ɗin ga ta alu. Sai ka gane ka a Moscow. To shi yasa an za ka fito ka yi addu'o'i. In ka haka nan ba za ka gabu da su. Motar ma da ya yi bismillah zai hawan taɓa za ta yi. Don ba motar ƙwarai ce ba. Illa na taɓa faɗa muku wata mota da na gani a lokacin da muke tafiya almu'askaru saifi a yammacin ƙasar Sudan. Mota ga ta da mutane cikinta da hitilu da komai, aka ce mana wallahi aljannu ne. Misleading ɗin mu za su yi. Babu hanya da masana hanya don yashi ne zalla a lokacin da ya babu hanya duk Sudan lokacin hanya ƙwara guda ce. Har tambayi musu akwai irin wannan titi ƙasar ku? Su ba san mu cikin tituna muke ko ina har cikin gidajen mu ba. Titi guda ne ya tashi daga birnin Khartoum ya bi ta Soba Arkawait ya wuce Kosti, Kasala, Madani, ya bi raɗin Mayirno har ya je Port Sudan na ƙarshen shi. Zai kai kama a cikin kilomita ban sani amma yanzu ina kama ko 800 zuwa 1000 domin doguwar tafiya ce mun tashi tun safe sai cikin dare muka kai. Za mu je umra daga Port Sudan ake hawan jirgin ruwa. So babu titi, yashi ne zalla, babu gida, babu icce, babu dutse, babu ɗan adam, babu tsuntsu. Haka za ku yi awoyi cikin dajin. In mota ta lalace, eh? To kamar su kutu zuwa Lagos haka za mu ce. Amma dai lafiya lau ake tafiya kuma motoci ne ruwan na katako suke tafiya a lokacin. Bayan na bar Sudan an gaya min cewa Gaddafi ya musu titi wannan hanyar. Suna ji da wannan titin ƙwarai da gaske kuma ya kamata don akwai biranen Sudan a wannan yanki da yawa amma babu ƙauyuka saboda babu titi. In ka tashi sai kai awa 3 kayan a cimma gari. To aka cimma gari sai a tsaya nan za a ci abinci, a yi salloli, a yi waye. In aka koma tashi kuma sai da hali. Akwai inda motar mu ta kafe cikin yashi sai da muka yi awoyi muna turin kuma da daddare. Yadda nan ne kawai sai ga wata mota tana yi nan, ashe wai aljannu ke so su yi dabatin ɗinku su kai ku wani wurin da za ku halaka. A da mutane sun fi hulɗa da aljannu fiye da yanzu. Don a lokacin kusa akwai abin da ke ce ma hatifi. Suyuti cikin Akamul Marjan ne yana jifi Akamul Jin ko shi ne sun littafin sana aljannu ya yi maganan hawatiful jin. Wanda lokacin in abu ya faru yanzu kamar ana yaƙi tsakanin wata ƙasa da ƙasa. Aljanu ke kawo labari sauran wurare. Ba ma ƙasa da ƙasa ba, garin ku in kun tura sojoji yaƙi in sun yi galaba aljanu cikin dare suke hatifi. Ana cewa ƙabilar kaza ta ci galaba akan ƙabilar kaza, an kashe wane, an kashe wane, an kashe wane, an kamo wane. Facebook ko? Amma na aljannu. Zuka beach yake, zuka beach ɗin aljannu na. Hawatiful jan gaskiya ne. Nan Sokoto a cikin tarihin daular Dan Fodio akwai abubuwa da yawa da aka ji ta hanyar hawatiful jan. Na kawo wannan cikin Aljami'ul Hawi li Fatawi Sheikh Usman bin Fodi wanda kakana ya wallafa. Don a cikin tarihin su shi ma wanda na bincika manyan malaman garin nan sun ce da hatifi aka san mutuwarsa. Ya mutu a Turi Sina bayan ya yi hajji, ya yi umra, ya yi ziyara, ya je Baitul Maqdis sannan ya cika. Zuri'a sau suna can, mu ko ga mana inda Allah ya je. To hatifi shi ma yana cikin hanyoyin samun information. Kaga da yake babu rediyo, babu internet, babu television, babu waye, sai Allah ya ba da wata hanyar da za a ji labari. Duk da aikin hajji wasu da hatifi suke jin labarin an yi tsayin Arfa. Yadda su aljanu kyaftawa ne su je su dawo. Ko? Ga kissar Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Qala ifritu min aljinni ana atika bi qabla an taquma min maqami. Kafin ku tashi zuwa anjima zan kawo maka shi.
Qala alladhi indahu ilmu min alkitab ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarfu. Da ya ce kai ni fa kafin ka kyafta idon ka na kawo shi. Kaga mutumin da zai je wata ƙasa ya ɗauko kaya kyafta ido ya kawo, to zuwa Makka na bashi wahala. Da haka yanzu muna zaune nan yana iya zuwa ya dawafi ya dawo. Aljanun da a tare da mu nan kakka maki wani ma yanzu ya ɗan je ya dawafi ya dawo. Ila akwai wani kusa gare ka. Suna karatu, suna ɗaukar karatu. Duk inda ake karatu suna zuwa, inda ake tilawa suna zuwa, inda ake shashanci masu shashanci kuma suna zuwa, inda ake holewa masu holewa suna zuwa. Wani malami ya gaya mana cewa duk inda ka kunna kiɗa, inda za ka ga aljannun da za su tsayi wurin nan su rinƙa rawa, wallahi ba ka kunna shi. Suna nan suna ta yi. To don haka nan take illa na iya faruwa, kai baka san da su ba. In ka taki kafarsa kuma bai da isasshen hankali, sai ya lakaye hancinka, sai a samu matsala. To mun dai gode Allah da ya sa muna da kariya tsakaninmu da su. Duk da al'auranmu ba su iya gani da sharaɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce satru ma baina a'yunil jinni wa awrati bani adam an yaqula ahadukum idza dakhala khala bismillah. In kana son kar aljanu su ga al'aurarka, in zaka shiga ban ɗaki ce bismillah. Da ka shiga ɗakin ka zaka ce ka ce bismillah, yanzu suna fita, ba su ganin ka. Amma in kai sakaci to sai su maka sakiya, ku ci tare, ku sha tare, ku je can wurin kuma tare. Kaga sai a ta samun matsala, ita haifa ɗin banza lalatattu, saboda gurɓatattu ne, ruwa biyu ne, ruwan mutum da na shaiɗan sun gurɓace sun haifi ɗa guda, ana samun na ƙwarai. To wani zai ce Allah ta'ala ce innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawna. Eh, generally ba mu ganin su, amma jefi jefi muna ganin su ba da sigar su ba. Muna ganin mala'iku, amma sahabbai ba su ga mala'ika Jibril ya zo ya tambayoyi ba, ba a sifan mala'ikun ba ne. Shi kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau biyu kadai ya ga Jibril a sifarsa, sau biyu kadai ya gan shi a zuwansa na biyu bayan zuwan farko na kogon Hira da fuka-fukansa, sannan ya gan shi lokacin Mi'raji. قال الله تعالى: إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. آية هدى سورة التحريم. إن تتوبا إلى الله، يا كو أن ماتا ما درجة، in kun tuba zuwa ga Allah. Su wane ne? Da Aisha da abokiyar zamanta Hafsa. In kun tuba zuwa ga Allah, faqad sagat qulubukum, to kun kyauta, don daman dai sagat qulubukuma, zukatanku sun karkata, abin da kuka yi ba daidai ba ne. Kaga shi yasa Ahlus sunna ba mai adalcin su. Duk sun da muka yi masa bai mun yi imani, mun yi ikrari ba masu mai ba ne, suna kure, suna laifi, suna zunubi, suna saga'ira, suna iya kaba'iran ma. Bambancin su da mu, ko sun yi ta suna tsira. Don Allah awon ayyuka ya kai, kuma manyan ayyukan su ba su kai su yi zunubin da zai rufe ayyukan su na alheri. To innan matan masu daraja sun kulla makirci irin wanda ƙawaye ko kishiyoyi ke kullawa tsakanin junansu, suka haɗa baki don a so su fiye da ɗayarsu. Sai Allah ya ce to in kun tuba kun yi daidai. Wa in tazahara alai, in kuma kun ci gaba da haɗa kai a kansa kuna kulla masa sharri, inna Allahu mawla, to ku sani Allah an majibincinsa, wa Jibrilu, Jibrilu a abokinsa, wa salihul mu'minina, duk mu'minan kirki suna tare da shi, wal mala'ikatu ba'da zalika Zaid. Kuna can gehe, Allah da Jibrilu da salihan mu'minai da duk mala'iku suna gefe guda suna adawa da ku. Kuna ɗaukar wannan, to ku tuba. Ka dibi yadda Allah ke ma annabinsa, yake shigan ma annabinsa a gidansa ba, tsakaninsa da matansa ne, amma ka ce ku tuba, in ba haka ba ku ja daga. Manzo Allah yana nan, Allah na tare da shi, Jibrilu na tare da shi, mu'minai na tare da shi, wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, duk mala'iku za su kawo gudunmawa akan wa?
Akan kuku biyu. In za ku gane inna kai da kunna azim, babban al'amari ne. Wa qala ta'ala: idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Manzo Allah, ka ambata idh yuhi rabbuka, lokacin da Ubangiji yake yin wahayi, ila al-mala'ikati, yana faɗa ma mala'iku, inni ma'akum, anni ma'akum, ta ku ina tare da ku, ta da mala'iku. Fasabbitu alladhina amanu, ku tahi ku tabbatar min da mu'minai, ku tabbatar da zukatansu, ku hana su gudu wurin yaƙi. Suratul Anfal aya ta 10. Wa qala subhanahu, kuma ɗauke sarki ya ce: iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ika, anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. التي إذ تستغيثون ربكم، كأنبت لوكacin da kuke neman agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, Ubangiji ya karɓa kiran, anni mumiddukum bi alfi min al mala'ikati, Allah ya ce ina shirin baku agaji da tallafi na gaugawa da mala'iku 1000, murdifina, suna masu goyon juna. Nawa kenan? 2000 kenan. Dubu tana goyon dubu, nawa kenan? 2000. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min 'indillah inna Allaha azizun hakim. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Wannan labari Allah ya san ya shirya kawai don ya baku bushara, ku ji daɗi, ku samu natsuwa cewa ba ku kaɗai ke yaƙi ba, akwai mala'iku tare da ku. Wale tatma'inna bihi qulubukum, kuma domin zukatanku su natsu da wannan labari. Wa man nasru illa min indillah, taimako daga wurin Allah kawai yake zuwa, ba mai samun nasara sai in Allah ya bashi. Inna Allah azizun hakim, hakika Allah buwaye ne gwani. Wa qala ta'ala: wa is sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن، manzo Allah, ka ambata lokacin da muka karkato maka da wata ƙungiya ta aljannu, yastami'una alqur'ana, suna sauraron alqur'ani. Lokacin da manzo Allah ke dawa daga Ta'ifa bayan da awarsa bata yi nasara a can ba ga wannan lokaci, sai ya tsaya yayin sallar dare a wani wurin da ke ce Mahbisul Jinni, cikin Aziziya, kafin a shiga garin Makka. To sai ya tada sallar dare, sai Allah ya turo mala'iku suna yawo, sai suka isko suka saurara. Falamma hadaruhu, lokacin da suka halarci karatun, qalu ansitu, suka ce ku saurara. Falamma qudiya, lokacin da aka kare karatu, wallau ila qaumihim munzirin, sai suka ce suna ta wa'azi, suna gargaɗi ga jama'a. Karatu guda sun zan malamai. Ana Abdullahi radiyallahu anhu qala: laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Da Allah ya ce haƙiƙa manzo ya ga ayoyin ubangijinsa manya. Qala ra'a Jibril alaihi salam, ya ga Jibrilu alaihi salam fi suratihi, a surarsa ta mala'iku, lau 600 junah ko 600 janah, yana da fiffike 600. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 3232, yana cikin Muslim, hadisi na 174. Wal khabaru fi muhadathati ma'a Jibril wa Israfil wa ghayrihima min al mala'ika, labarin cewa manzo Allah ya fira da Jibril, yayi da Israfil da wasu cikin mala'iku wanda Jibril yake zo masa da su, kan mala'ikan duwatsu. Wa ma shahadahu min kasratihim, da yadda ya ga yawan su, wa izami suwari ba'dihim, da girman jikin wasunsu, lailatul Isra'i, ranar da kai Isra'i da shi, mashhur, wannan labari shahararre ne. Wa qad ra'ahum bi hadratihi jama'atu min ashabihi fi mawatin mukhtalifa. A wurinsa kuma wasu cikin sahabbansa sun ga mala'iku a wurare daban-daban. Fara sabu Jibril alaihi salam, sabban annabi sun ga Jibril alaihi salam fi surati rajulin, a hoton wani mutum, shine Dihya al-Kalbi, yas'alu an al-islam wal iman, ya ce manzo Allah ban labarin musulunci, ban labarin imani. Wa qala alaihi salam, manzo Allah ya ce inna shaytanan tafallata al-bariha, jiya wani shaidani da aka daure ya kubce.
Da daddare, li yaqta alayya salati, ya zo da so sai ya karya min sallata. Fa amkanani Allah minhu, sai Allah ya bani ikon kama shi. Fa akhastu, na damƙe shi. Fa aradtu an arbitahu ila sariyatin min sawari almasjid, sai ni ne in daure shi ga wani ginshiki daga cikin ginshikan masallaci, hatta tanzuru ilaihi kullukum, sunni duk gobe ku waye gari ku isko shi ku gan shi. Fa zakartu da'wata akhi Sulaiman, ya ce sai da tuna addu'a dan uwana Sulaiman inda ya ce rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. النبي سليمان يقول يا أبنجي ka gafarta min. Inda ka addu'a fara da wannan din ka dai da sa'atul ijaba gafara ta shiga ciki. Wa hab li mulkan, ya Allah ka bani mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, mulkin da kowa bai koma samu ne bayana. La ilaha illallah. To kaga in manzo Allah ya kamo aljini ya daure, ya shiga cikin iko Sulaiman. Innaka antal wahhab, Allah kai ne mai baiwa. Faraddahu Allah khasi'an. Manzo Allah ce sai na ƙyale shi, amma sai Allah mai da shi tozartacce, bai iya bata min sallah ba. Kun ga duka wannan babi da ya kware koya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hulɗa da mala'iku, hulɗa ta arziki da mutunci, ya hulɗa da aljannu, hulɗa ta arziki da mutunci. Wasu kuma sun zo masa da rashin mutunci, amma kuma Allah ya kare shi daga gare su. To a nan za mu tsaya, muna roƙon Allah ya sa abin da muka karanta ya zama amfani gare mu. Allah ya sa mu zo Allah sa ya zama cece a gare mu. Allah ya gafarta magabatan mu, sa aljanna ce mahaɗan mu, ya jikan iyayen mu, ya suturta rayuwar mu, ya mana albarka ga rayukan mu da na iyayen mu da na iyalan mu da na ƴaƴan mu da garin mu da birnin mu da ƙasar mu, ya ba mu damina mai albarka. Allah mun gode, mun samu ruwa sosai a shekaran jiya masu tarin yawa, amma dai muna roƙon Allah ya ƙara. Domin ruwan sun sake tono zafi, yau an koma kai 44. To Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kwararo mana ruwa midraran masu yawan albarka, masu yawa, masu amfani. Allah ka ba mu damana mai kyau mai amfani. Allah ka ɗauke mana wahalhalu, ka kawo mana ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar da wato ɗaukaka arziki da kwanciyar hankali. Ka sa mu gama da duniya lahiya, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.